Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Barkanku da shigowa tashar TV. A yau Juma'a 5 ga watan 4 shekara ta 2024, daidai da 26 ga watan Ramadan. 'Yan uwa musulmai almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky na yankin Katsina da'irar Mashi sun gabatar da gagarumar muzaharar nuna goyon bayan Falasɗinawa, wanda muzaharar ta haɗa yankuna ƙwara huɗu: Muduru, Madi, Mashi da Doro a cikin jihar Katsina. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ku ga cikakken rahoton yadda muzaharar ta kasance. UG Channel TV.
Da Isa Ruhullah.
Tutar Yahuda a sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare haƙƙin Falastinu, dole a ‘yanta ta.
Tutar Yahuda sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare haƙƙin Falastini, dole a ‘yanta ta. Ya Rabbi, kai muka wa bauta, Falastini in mun ka tuna ta. Tutar Yahuda sauke ta, Isra'ila mulance ta, tutar Qatar ta sauke ta. Falastini dole yanta ta. Tutar Amerika kanwarta majata a ƙasa matakata. Tutar Yahuda sauke ta. Labbaik ya lafaza, labbaik ya Alƙudus ɗakin bauta. Kudus ɗakin bauta. Tutar Yahuda sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare haƙƙin Falastini, dole yanta ta. Labbaik ka Rasulullahi, labbaik alwalillah. Tutar Yahuda sauke ta. Labbaik almadi, labbaik sahil umuri waliyillah. Falastini dole yanta ta. Labbaik sayyid Kumainil Musawi Fatimi ya Ruhullah. Tutar Yahuda sauke ta. Labbaik qaid khamna ya Ali, labbaik sayyidi Nasrullah. Sayyidi Nasrullah. Tutar Yahuda sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare haƙƙin Falastini, dole yanta ta. Labbaik sayyidi Zakzaki ya bai da'i ya abba. Tutar Yahuda sauke ta. Fatawar Imamu kuma ne kan mutane da yaro ko babba. Falastini dole yanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkan mu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Barkan ku da shigowa tashar UG Channel TV. Yanzu haka kamar yadda kuke gani muna nan garin Mashi inda ake ci gaba da gabatar da muzahara a program na tunawa da zalunci da ake yi wa 'yan uwa Falasɗinawa a daidai wannan lokaci. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu domin ci gaba da ganin yadda muzaharar take gabata. Insha Allah, UG Channel TV. Wassalamu alaikum.
Yau mun fito ba ta baya don an taɓo bangon ƙarshe.
Tutar Yahuda sauke ta.
Maulaya El-Zakzaky ya ce raunin mu dole mu yaye shi.
Falastini dole yanta ta.
Tutar Amerika Isra'ila tilas mu ja ta cikin yashi.
Tutar Yahuda sauke ta.
Sai da Khadija ta Al-Kubra sinnar rikice muka inganta. Mun inganta.
Tutar Yahuda sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare haƙƙin Falastini, dole yanta ta. Kowa kai wa zalunci ba zai halasta a ƙyale ba. Tutar Yahuda sauke ta. A cikin ƙasar nan ko a waje ba zai halasta a zauna ba. Falastini dole yanta ta. Idan gwab ana kallon mugu ya Ke ta ba za a hana ba. Tutar Yahuda sauke ta. Ko da dokar daji ne, balle a birni ƙauye ba. Birni da ƙauye ba. Tutar Yahuda sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare hakkin Falastini dole yanta ta.
Kisan muminai kafirci ne, yaƙar su yaƙar Allah ne.
Yahuda sauke ta.
Wani wanda wata aka shi ba su wani bidiyo.
Yahuda sauke ta.
Kaji.
Wani wannan ba.
Da farko na kira, Allahu muke kira, sarki mai kudura, ka ƙaran kira na ne wa Yahudu suna kisa Falastin. Salati mai yawa ga khairul anbiya. Laye na sa imamai kusa hannu ga 'yan Falastin. Salati mai yawa ga khairul anbiya.
Tutar Yahuda sauke ta. Har ma ya ce ba dan ita ba addini ba zai tabbata ba. Maulati kubra. Tutar Yahuda sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare hakkin Falastini dole yanta ta.
Yarin dina ta kaɗi da tunan mun zo mu sauke haƙƙi ne.
Tutar Yahuda sauke ta.
Domin shiru kan zalunci shi ma hakan zalunci ne.
Falastini dole yanta ta.
Zabi iyayen haƙiƙa Allahu shi zai sauran ne.
Tutar Yahuda sauke ta.
Ku kira mu dai yuji sawun mawaƙan Khadija da ummata.
Kare sunna.
Ya buɗe. Mu tattauna da wata baiwa Allah akan wannan muzahara da aka fito ana yi a daidai wannan lokaci. To insha Allah yar uwa, taƙaice muna so mu ji makasudin fitowar ku a daidai wannan lokaci a wannan yanayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Makasudin hitowar mu ne domin hito ne domin mu nuna yin goyon bayan abin da ake ma 'yan uwanmu musulmi a Falastinu, saboda ana kisan su basu ji basu gani ba, saboda masallacin da kowane al'umma yana da haƙƙi a cikin shi musulmi, saboda shi ake ta kisan su. Shine mu kuma a duk lokaci ƙarshen Ramadan, Juma'a ta ƙarshen Ramadan, muka hito mu nuna baƙin cikin mu akan wannan kisa da ake.
Mafitar ƙasar nan ɗaya ce tal, rayuwa akan addini.
Saboda shi ake ta kisan su. Shine mu kuma a duk lokaci ƙarshen Ramadan, Juma'a ta ƙarshen Ramadan, muka hito mu nuna baƙin cikin mu akan wannan kisa da ake.
Mafitar ƙasar nan ɗaya ce tal, rayuwa akan addini ne.
Tutar Yahuda sauke ta.
Tsarin ƙasar san ba shi da kyau, kuma rusa tsarin mulkin ta. Tuta mu ɗaga ta.
Tutar Yahuda sauke ta. Yahudawa kullum na
La'akar makalla, gashi kun fito tun da safe haka cikin azumi, ga rana ga zafi ana yi haka, shin ko zaka iya gaya makasudin fitowar ku a daidai wannan lokaci?
To, ita wannan fitarwa dai ba bakuwa ba ce ga al'ummar musulman duniya. Ana fitarwa ne domin nuna goyon baya ga su al'ummar Falasɗinawa sakamakon halin da suke ciki. Kusan shekara sama da 60 suna cikin zalunci da danniya na ƙasashen Yahudawan duniya wanda suke amfani da ƙasar Isra'ila suna zalunta su. Kullum kowace rana sai an kashe yara mata da ƙananan yara, tsaffi, ba wanda suka rage. Kuma kisan ya zama kisa na rashin imani. Za su kai hari a makarantu, za su kai hari a asibiti, za su kai hari a duk inda suka san yara ƙanana suna rayuwa a wurin don su lalata su, su tozarta su. Wayannan mutanen sun kai tun suna da ƙarfin da za su iya cin abinci, yau an waye gari saboda irin wannan danniye sun kai ba su da abincin da za su ci, suna sa dutse domin su ɗaura jikinsu kada yunwa ta kada su. Kuma wannan al'amarin duniya ta yi shiru, duniyar musulmai ta yi shiru, musamman al'ummar Saudiya, saboda su ne suka fi kowa idan musulunci a duniya. Su ne ya kamata su fara yin magana domin duniya da su take kallo, sai ya zama sun yi shiru da sauran wasu ƙasashen Laraba da suka goya musu baya. To wannan ne ya sanya bisa hikima na shi Imamu Khomeini kusa sallahu sirruhu, wanda kowa ya sani shine revolution na musulunci a ƙasar Iran, sai ya asasa cewa duk juma'an ƙarshe na wannan watan na Ramadan da muke ciki, to al'ummar duniya za su hito su nuna goyon bayan su ga wayannan bayan Allah. Kuma shi wannan goyon bayan ba wai ana magana akan su al'ummar musulmi kaɗai bane. Idan da zaka lura, in ka kalli ƙasashen channel channel na TV, za ka ga hatta Yahudawan da yawan su ba su goyi bayan wannan zaluncin da ake ba. Sannan hatta sauran Kiristoci da waɗanda ma suke ba su da addini suna shiga wannan jerin gwanan domin su nuna ba su yadda da wannan zaluncin da ake ba, saboda al'umma suna cikin hali kuma mutane suna neman taimako daga al'ummar duniya. Shi yasa ya muka yi da mun nuna goyon bayan mu ma a nan inda muka samu kanmu.
To masha Allah, akan makalla muna godiya da wannan. To shin wani fata kake yi ma tashar UG Channel TV?
To wannan tasha ta kuma albarka, gaskiya mun ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo a wannan gari namu, kuma fatan da muke muku, lalle ku riƙe gaskiya, ku ci gaba da yaɗa sakamako da rahotannin gaskiya, domin shi rahoton gaskiya shine ke tabbatar ma al'umma da hakikanin abin da yake faruwa. Duk lokacin da al'umma suka gane ku ke yaɗa rahoton gaskiya, to daga nan kowa zai koma bai da wata tashar kallo.
In ba wannan UG tana ba, insha Allah.
Ya ƙoƙari, alhamdulillah. To aka maka Allah, gashi kun fito haka tun da safe, ga yanayin azumi, ga rana haka ta fara fitowa. Shin wani sako kuke so ku isar a daidai wannan lokaci da ku fito?
Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda dan uwa ya faɗi cewa mun fito a cikin rana a yanayi irin wannan na azumi ga yunwa ga ruwa. To amma idan muka kalli dalilin fitowar mu, to za mu ga cewa nan ba a bakin komai ba ne. Mun fito ne domin nuna solidarity ma domin nuna goyon bayan mu ga 'yan uwan Falastinawa da ake mai kisan gilla tsawon sama da shekara 70, wanda halin da suke ciki to wani abu ne da nauyi ne, haƙƙi ne akan dukkanin musulmi duk duniya ya fito ya taimake su da abin da yake iyawa. Na'am, mu yanzu za mu iya fitowa mu yi mazahara, mu daga tutocin Falastini, mu taka na Isra'ila, mu ƙona su. To amma mun so da a ci mana dama, to za mu je Al'aqsa ne, mu je mu ɗauki makami mu taimaka ma 'yan uwan Falastinawa, don manzon Allah ya ce al-muslimu akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne.
Na'am, masha Allah, muna godiya da wannan amsa da ka ba mu insha Allah. To akar makalla, shin me kuke, wani irin kuke da al'umma musulmi akan wannan lamari?
Muna kira ga al'umma cewa su gane cewa al'amarin Al'aqsa al'amari ne guda uku. Na farko, al'amari na humanity. Idan kai mutum ne, to da aka zalunci mutum ya kamata a nuna cewa eh, an zalunci ɗan uwanka. Sannan al'amari na imani, in kai musulmi ne to ya kamata a ce kana kin zalunci. Sannan al'amari na uku shi al'amari ne na adalci. Shi kuma adalci ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da kabila, ba ruwan shi da tribe. So insha Allah.
To akar makalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Yahudawa sun yi amfani da makidinsu da makircinsu da sunan za su shigo da magani su kuma kai ma raunanansu da suke hannu. Wannan ya jaza cewa suka kona babbar asibiti wadda take da ciki akwai mutane, akwai kayan aiki, akwai menene, duk suka tada ta daga aiki. Kuma asibitin faffaɗawa da tana iya kai yawan garin nan ko fin garin nan, amma ta sha wuta ta ƙone, kuma mutane na gani a duniya. Kuma a ciki an karkashe ƙananan yara da jarirai da masu jiya da sauransu, wanda kuma bai kamata duniya ta yi shiru ba, ba ta yi Allah waje ba, in dai duniyar nan ta mutane ce ba ta dabbobi ba. Amma sai dan duk a kullum za ka ga a sauran ƙasashe, har da waɗanda ba musulmai ba, kiristoci suna goyon bayan 'yancin ɗan adam da kuma tausaya ma raunana. Hatta ma Yahuda wanda ba Zionism ba, su ma suka fito a irin wannan. Amma a Najeriya kullum dai mu ne din. To saƙonmu dai a madadin ku masu kallon mu muke, a madadin ku masu ganin waiwai, a madadin ku masu ganin beken mu, a madadin ku muke. Kuma muna fatan kuma wannan shine izzar ku, shine ɗaukakan ku. Ku fito ku goyi bayan adalci, kuma ku nuna kun kyamaci zalunci, saboda rashin kyamata ku da zalunci shi yasa kowa ya zauna cikin zalunci, kuma zalunci ya haska gidan kowa, kuma yake da malmala rayuwar kowa. Saboda haka muna fatan al'umma za ta wawaye kiran jagoran gwagwarmaya Malam Ibrahim Zakzaki hafizahullah, wanda ba sauke mu raba ba ne, gyara kayan ka ne, gyara ne domin tabbatar da adalci da kawar da zalunci, domin ɗan adam ya sami izza da karama a duniyarsa, sannan kuma ya zama cewa ya samu ɗaukaka a lahira. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaci al'ummar Falastin da kuma kwaci al'ummar musulmi daga hannun Yahudawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaskata imanin mu, ya taimaka ma jagoran mu sai Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. Allah ta'ala ya amshi wannan sa'ayi namu da wannan tattaki namu wanda muka samu umarni daga jagoran mu sai Zakzaki hafizahullah. Allah ta'ala ya saka masa da dimbin alkhairai, ya kuma haskaka da'awarsa a zukatan al'umma domin a gudu tare a tsira tare. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa lafiya da nisan kwana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai wannan aiki namu ga sahibul asr wa zaman. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A cire wani na cikin, a cire tuta. Yona.
Sai a daga tutocin Palestine ɗin a sama. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Labbaik ya Allah! Labbaik ya Rasulullah!
لبيك يا رسول الله.
لبيك إمام علي!
لبيك إمام علي.
لبيك شيخ بن فودي!
لبيك شيخ بن فودي.
لبيك إمام خميني!
لبيك يا El-Zakzaky. Death to America! Death to America! Death to Israel! Death to Israel! Death to India! Death to India! Death to Faransa! Death to Faransa! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Freedom for Palestine! Freedom for Palestine!
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على
محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah ta'ala ya taimaki yan uwan Allah ta'ala ya kara mu da gurin mu lafiya, ya kara mai ɗakin sa lafiya. Allah ta'ala ya saka mai da gurin alkhairai. Allah mutum sarki ya mai kowa gidansa lafiya, ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ta'ala ya ba mu ladan wani tattaki da muka yi domin tausaya ma ƴan uwanmu na Falasɗin da kuma nuna cewa muna tare da su. Allah ta'ala ya taimaki ayyukan mu. Allah mutum sarki ya kara mana wato kara haɗa kan al'ummar musulmi.
Na ga azumi haka ana yanayi. Shin akar makalla, wani irin sako kuka fito domin isarwa a daidai wannan lokaci?
Lallai mun fito ne domin isar da saƙon abin da ke faruwa a Falasɗinu na zaluncin da ake ma 'yan uwan musulmi wanda ake kashewa ba dare ba rana. Kuma ya kamata ita al'ummar musulmi ta san cewa wato wannan kamar neman 'yancin haƙƙin ɗan adam ne, ba ma kawai a ce musulunci ko abin da ya kama da wannan ba, hatta dukkan al'amarin duniya, adalcin duniya bai yarda da irin zaluncin da ake ma 'yan uwanmu na Falasɗinawa ba. Babban kiran da muke masu al'umma, ya kamata su farka cewa wannan lamarin ba maganar Shi'a ba ne ko maganar sunna ko maganar abin da ya shafi sauran ƙungiyoyi, abu ne wanda ya shafi 'yancin ɗan adam wanda aka taka a Falasɗin. Ko masallacin Ƙudus ba na wani ɓangare ba ne, masallaci ne wanda ya shafi dukkan al'ummar musulmi. Saboda haka akwai buƙatar zama cewa dukkan al'ummar musulmi sun iya sadaukarwa da dukiyansu da rayuwansu domin 'yanto shi wannan masallacin a ƙasa ɗin insha Allah.
To akar makalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To akar makalla, wani irin fata kuke yi ma tashar UG Channel TV?
Na?
Wani irin fata kuke yi ma tashar UG Channel TV?
Eh, insha Allah muna fata ita wannan tasha ɗin ta iya isar da saƙonni da suka dace, saboda ita ɓangaren abin da shafi tashoshi irin waɗannan su ne ma mafi ƙarfi wajen isar da saƙo. Ta Yahudawa suna amfani da rediyoyinsu da ɓangarorinsu domin isar da farfaganda. Saboda haka mutane sun fi kallon abin da ya shafi farfaganda fiye da aje a saurari wa'azi. Saboda haka irin wannan abubuwa ɗin sai da ma insha Allah wannan tasha ɗin ta ƙara faɗaɗa, da kuma al'umma za su iya ba da gudunmawa akan ita wannan tasha ɗin domin ta faɗaɗa ta isar da saƙo ga al'ummar musulmi insha Allah.
To akar makalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tutar Yahuda sauke ta, Yahudawa kullum na keta. Yau mun fito kare haƙƙin Falasɗinu.